Kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan yammaci na Juma'a, wanda ya daidai da 1 ga watan 5 shekara ta 2026, inda za mu tattauna kai tsaye a Bishir Curingi, direban mota a nan gidan damben jihar Katsina. Supporters ne na ɓangaren Jamus. Za mu ji ta bakinsa kamar yadda kuke saurare kuma kuke tare da mu a daidai wannan lokaci.
Sunana Bishir Inkiya Curingi na Hauwa da Hauwa baban Hauwa, direban mota.
Wannan gaskiya ne. To alhamdulillahi, Bishir Curingi, duba da maganganu da aka yi can baya da irin wasanni da suka faru kuma suka gabata da kuma wasanni da za a fafata a cikin wannan mako. To za mu fara dai da nan gida Katsina, inda za mu fara da wasan da za a fafata a jihar Katsina gobe idan Allah ya kai mu Asabar kenan, 2 ga watan 5 shekara ta 2026, a wannan katafaren fili dai na Dr. Mamman Shata Ofin Iya Tiyata da ke jihar Katsina. Gagarumin wasa ne za a fafata tsakanin Bahagon Mai Takwasara, wato baƙin kare na bayan dogo, da Dogon Messi, limamin yankan Gurmaɗa. To Malam Bishir Curingi, duba da dai an san kai Bajamushi ne, a matsayinka na Bajamushi za mu ɗan so mu ji ra'ayinka. Shin yaya ka hasaso wannan wasa, ko yaya kake ganin wannan wasa da za a yi gobe idan Allah ya kai mu Asabar?
To jama'a, assalamu alaikum. Da farko dai Alramos, har kullum ina faɗi maka ita harkar dambe ni abin da nake kallonta kuma na ɗauke ta sana'a ce.
Wannan gaskiya.
Kullum muna ƙara kira ga matasan nan da masu tasowa da su ƙara riƙo da sana'arsu. Dambe sana'a ce, su kuma ci gaba da yin biyayya ga mutane. A ci gaba da ladabi da biyayya ga mutane. Duk wanda ka ga ya kai wani mataki kana son ka kai can, biyayyarsa ta sa ya kai. Wani ma baka san shi ba, haka nan zai je ya taimake ka, wani da addu'a, wani da alkhairi, wani ya sa a yi maka. To kowa mutum kuma da kalar baiwar da Allah ya masa.
Gaskiya ne.
Ali Ramos, maganar dambe kamar yadda nake faɗi maka, ita dambe kudu da Gurmaɗa da arewa, duk da dai ni tsagi na arewa gaskiya, dan ni duk wanda ya taka dambe da Jamus, to Jamus nake so ta yi nasara, ko da ɗan ƙaramin yaro ne ko babba.
Gaskiya ne.
In muka ɗauko ɓangaren Mai Takwasara, Bahagon Mai Takwasara, gaskiya Bahagon Mai Takwasara shi ma ya sani ya ci zalin ɗin mutane a dambe da yawa. Ya yi dambaye kuma ya kwakwashi adashi, kaga dole shi ma ya riƙa kawo kwasa yanzu.
Gaskiya ne.
Inda da yake burge ni har yanzu da zuciyar shi bata kare ba. Ita faɗuwa ga ɗan dambe ba ita ke nuna gazawarka ba. Duk sanda ka faɗi to alamar ka gyara ce.
Wannan gaskiya ne.
So ya je Kano dambaye sun mashi rashin adalci. Wannan kuma ya ƙara zuwa Katsina, shi ma dai an samu akasin haka, to amma dai zuciyar bata kare ba. To amma fatan da nake mai dai gobe a ƙara buge shi a matsayina na Bajamushe.
Babu wata kara kenan mu?
A'a, ai kare ita kenan dai ya ƙara taɓa ƙasar nan. Saboda idan ka duba da yaron da za su yi damben da shi, kaga Dogon Messi ɗan dambe ne wanda yake lokaci wanda a hirar da muka yi can baya na gaggaya ma wasu abubuwa a kan shi.
Gaskiya ne.
To insha Allahu kuma muna kyautata zaton in Allah ya yarda ba je ka dawo ga damben insha Allahu. Duk da dai ita dambe in an taka ta abu uku ne, ko a bige, ko a bige ka, ko ka bige, ko a yi canjaras. To amma dai mu nasarar muke fata ta karkato ɓangaren Jamus ɗin. Kuma wannan muna da kyakkyawan yaƙini akan haka insha Allahu. Duba da sadda ya zo ma dai ko da me ya zo dai ya san Katsina. Ya zo ya yi abin da ya zo kuma ya fara cizon ƙasa na farko, to muna sa ran gobe ya ɗau na biyu. To fatan mu dai Allah ya sa a yi lafiya a tashi lafiya.
To Bishir Turingi, ba ka ganin cewa Bahagon Mai Takwasara, duba da irin wasanni da ya buga a wannan bayan sallah da aka fara kuma da irin rashin nasarorin da ya samu, ba ka ganin zai ƙara ƙarfin gwiwa da zil na ganin cewa ya kawo Dogon Messi gobe idan Allah ya kai mu?
Gaskiya ne, duk wannan abubuwan akwai su. Ka san ita Ali harka ta dambe kamar tahiya ce kake yi. Ita tafiya tana buƙatar ka riƙe abu guda uku. So idan ka dubi tahiya yadda aka taho da irin layin da ake tahiya yanzu, Dogon Messi layin da ya biyo, kaga su Sarki Mai Tuta uku an duƙa, akwai Sangwam na Kawoje an duƙa.
To kaga ko wa'annan kaɗai ya riƙa tunawa, ya shiga hilin da wannan tunanin, nan fa na bigewa ne, na bigewa ne, kuma nan zan bigewa ne. To in ya sa wannan abin cikin ran shi, insha Allahu shikenan. Duba da shi kuma Bahagon Mai Takwasara, kaga an bige shi can, an bige shi can, nan ɗin ma an bige shi, to kaga ƙara bige shi
Kaga shi kuma zai shigo da zulɗin cewa duk yadda za a yi yana nasara yake nema ido rufe.
Ai Ali, na gaya ma, ita tahiya tana buƙatar abu uku. To mu mun riga mun shirya namu. In ka duba shi Dogon Messi, ita tahiya tana buƙatar
Bishir Turingi.
Na'am.
Ka ce kun shirya, iya shirin ka sani, shin ka san su abin da suka yi can wurin a tsagen su na ɓangaren Gurmaɗa su ma?
Ai kamar yadda na gaya maka Ali, insha Allahu, ai tahiyar inda zaka san shirye take, ai yanayin nasarorin zaka kalla.
Gaskiya ne.
Saboda ai inda aka biyo ɗin, suwa aka bige, kuma ya suke a matsayin su yake shi wurin Dogo ɗin.
Gaskiya ne. Amma ka san fa ita dambe yadda take, kana ganin na bige wani, na bige wani, wanda ba kawo maranka kuma sai ka ga ya zo ya bige ka kai ma.
Gaskiya ne. To ai shi mun kawo shi garan ma. Ai wanda baka kawo maranka bami kenan. Shi Bahagon Mai Takwasara ai ba bami ba ne ga dambe.
Duba da na ga ya ɗaga ma Dogon Messi kisa uku, kuma Dogon Messi ya dawo kai ya yadda.
Na'am.
Shin kana ganin Dogon Messi yana da wani ƙarfin gwiwa da zai rama wannan kisa ɗaya, biyu, uku, ko kuma ya samu ma fansar guda ɗaya ta dawo?
To ai shi in ka lura ma yanzu zuwan Dogo a nan yankin Sokoto, Katsina, Kano, Katsina, kamar mai da adashi ce ma ya zo yake ta yi. Duba da Kano ya maida kwasar da ya ƙara maida wata, har an ƙara bashi wata adashen, an biyo shi kwasa.
To ai idan ka faɗi haka, amma ka tuna fa irin ɓannar da Bahagon Mai Takwasara yi ma Jamawa.
Shi yasa na gaya ma ai mun kawo shi ɗin. Shi ba wai a ce bami ba ne zai buge gwani, a'a, shi mun kawo shi a matsayin gwanin. Shi shirin gwanin muka yi mashi. Ka fahimci lissafin?
Wato ku shi ma kun
Yau shi shirin gwanin aka yi mai, kamar shirin da muka yi mai can da Autan Mamman. Muka sallame shi, muka yi mai shirin ga Alasan muka sallame shi. To insha Allahu, in Allah ya yarda, muna kyautata san gobe ba ma je ka dawo a cikin damben insha Allahu. Amma duk inda ake neman ɗan dambe, Bahagon Mai ai ya ci zalin ɗin mutane. Dan haka sai ya saurara.
In ka ce ya ci zalin, ai magana ce kai dunƙule ka bayyane ta.
To ya bibbige mutane, ya cuccusa mu takaici na dambe. Ya ɓata mu rai.
Yawwa, abin da nake so ka gaya ma duniya kenan.
Na'am, to Bahagon Mai Takwasara baƙin kare na bayan Dogo ya cuccusa mu ɓacin rai na dambe. Mu zo mu zauna muna nishaɗi, muna kallon abin da muna da abin nan kan shi Ali.
Kala kala.
Bawan Allah ne ya zo ya gicce mu namu mu tashi haka nan. To kaga kuma mu ma ai sai mu je mu dage mu ta addu'a.
Wannan gaskiya.
Yauwa, kuma duk nisan gari ai akwai na gaban shi.
Akwai na gaba da shi.
Yau kuma duk saurinka za ka tadda wani gabanka, kuma duk nawanka ka baro wani bayanka. To don haka shi yanzu Bahagon Mai Takwasara ya zo ya ɗan mammai da adashe, kuma a babbashi wata rance ya te da ita radda Allah ya a ƙara bin shi, ila in ma Sakkwatan ya can ma mu je mu ɗan ƙaƙƙara mashi gaban kowa da kowa.
Wannan gaskiya ne.
To wannan dai shine abin da ke gaban mu insha Allahu Ali Ramos.
To alhamdulillah, Malam Bishir Turingi, bari mu leƙa tambaya ta biyu kuma, inda za mu leƙa a wannan katafaren fili na Ado Bayero Square, wato jihar Kano kenan, jami'ar Dambe, inda za a fafata manyan wasanni kusan guda huɗu ko biyar na damben mai girma gwamnan jihar Kano.
Na'am. Jihar Kano.
Da farko akwai wasa dai da za a fafata tsakanin Autan Mamman da ina tunanin kamar Sabon Gundumi.
Na'am.
Sai kuma wasa da za a fafata tsakanin Yahayan Tarasa da Bahagon Manta. Sai wasa tsakanin Sha'aban na Isa Kasa da Jino Ramadan. Akwai kuma wasa na da za a fafata tsakanin Yar Mage da Alasan Ugan Ɓoye. To wannan wasanni ne masu haɗari. Malam Bishir, yaya kake kallon wannan wasanni da za a fafata a jihar Kano?
To Ali Ramos, ina tunanin ba gobe Alasan zai final ɗin shi a nan ba?
Final an ɗaga shi sai sati na sama.
Ok. To mu fara kallon wadda ka fara magana ta Sabon Gundumi da Masheƙi.
Yawwa, da shi da Masheƙi.
Shi Masheƙi na gaya ma kaman actor ne na wani kirari da ake ma Mugyambo sanda muna yara muna kallon Indian film, ake cewa Mugyambo kushuwa baka mutuwa sai a faɗan ƙarshe.
To ai
To yanzu da yana nan, da Autan Mamman ya riƙa sheƙe shi tun farkon sim ko irin sim na biyu ko na uku.
Gaskiya ne.
A shi dan ba Autan Mamman, ina so mutane su gane ikon Allah ne. Shi Autan Mamman dai bai zuwa ya ce shi wane ne ko yayi kaza yayi kaza. Amma in kana ji ka zo na faɗan yara, in kana iya mu zagaya, to haka Autan Mamman yake, in kana iya a tutturo ka he ka zo.
Wannan gaskiya.
Yauwa, to shi Autan Mamman.
Ba ka ganin wannan damba ce tsakanin kamar damba ce kamar damban Umar Gundumi ce da Mamman Raba Gardama?
To ita
Da ka ji an ce Sabon Gundumi fa, shi kuma wannan Autan Mamman.
To can kuma To yawa, kuma kai ma ka san wane ne shi Raba Gardama.
Kai kawai ka san ko wane ne Umar Gundumi. Mamman Raba Gardama.
To kaga shi ma Auta zai raba gardama kenan.
Shin ya kake hasashen wannan dambe da za fafata gobe?
A ai ba ma Hasashe ba, insha Allah gobe za mu anshi kuɗin shi a sai mu amarya kaji a je a yi sanwa
Ba ka ganin duniya za ta ga kamar ka faye son kanka saboda za ga a matsayin ka na bajamushi kuma?
A'a. Ai har kullum Ali, an ce da naku kwamma da namu, da namu ma kuma kwamma da naka.
Gaskiya ne.
Yawa, to shi Autan Mamman shi wuri ake mashi.
Yanzu mu je wasa na biyu da za a fafata.
Akwai wasan Sha'aban na Isa Kasa Da shi da Junior Ramadan ko?
Da Junior Ramadan. Shi ne Shi da Junior Ramadan.
Gaskiya ne. To har kullum dai ka san ita dambe tana da wani abu. So abinda dai zamu ba shi Junior Ramadan shawara, saboda in ina kallon dambayen Junior Ramadan, so a cikin damben shi yakan ɗauki abu wasa. Ita kuma harkar dambe ni sana'a na ɗauke ta ga masu yin ta, saboda dukan mu nan baro ayyukan da muke yi mu sake su, mu taho mu ba su lokacin mu, mu zo mu kalle su. To da haka ina ba shi shawara cewa komi zai yi ya tsaya yayi da gaske, ya tsaya bilhaƙi yayi, saboda na kalli dambayen shi wata sa'i ma wasa yake ɗaukar damba. Kana da ƙarfi ba ita bace dambe, a'a, kawai ana taka kana da ƙarfi to yi mai bugu ɗaya ya faɗi ka amso kuɗin shi, shikenan an wuce wurin.
To Malam Bishir Turinge, shi wannan wasa tsakanin Sha'aban da Junior Ramadan, wani ƙwarin gwiwa ke gare ka?
Gaskiya Ali, ƙwarin
Duba da na ga kamar jikinka ya ɗan yi sanyi dan saboda na ga ɗan wasan naka guda shawara kake bashi na cewa ga abin da ya kamata yi, ba wai irin kana ganin cewa in aka je bigewa za ka yi ba.
A, kai, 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 Ai wato Ali, duk inda ake neman ɗan dambe a wanga lokaci, Junior Ramadan ɗan dambe ne.
Sha'aban kuma ha?
Sha'aban ma ɗan dambe ne. Amma abu biyu ne advantage ɗinsu, akwai bambance-bambance a tsakaninsu.
To ba mu guda biyu kowane.
Naushi wanda za a yi ma Sha'aban ya kada shi, bi ma'ana a naushe shi ya faɗi ya gurfana. In aka yi ma Junior Ramadan shi yana iya cinye shi. Kaga wannan bambanci ne. Sa'idin nan akwai sauri. Idan kai amfani da sauri da dama, duk lokacin da Junior Ramadan ya amfani da ƙarfin shi, ya amfani da sauri. Saboda Sha'aban idan ka bar shi kuna dambe da shi, ka bar shi har ya natsu ya shirya, to zai baka matsala. Amma ana takawa ya amfani da sauri da ƙarhinka, kayan ka ce mi kai mai irin na masheƙi kawai ka yi babba shi matsaloli ya rasa ta yadda zai tunkari wasan ya ma gane ka. To ina ga insha Allahu ta hakan za mu kauce shi a wuce wurin kawai.
Yaya kake ganin wasan Yahayan Tarasa da shi da Bahagon Manta?
Ei, tsohon bango ba? Bahagon Manta kan mayaƙi ne, an yi lokaci alhamdulillah, kuma an samu nasarori. Saboda ban manta lokacin Tambuwal ɗan Sakkwato a can gidan tsohon gidan damben can, Bahagon Manca ko aka kawo mai ya tsarar da shi a Katsina sai ya gurfana. To gobe muna mashi fatan alkhairi, duba da yanayin Yahayan Tarasa kan madambaci ne kuma mai lokaci kuma mai ƙarfi. To ka san damben Bahago da Badami, abin da muke fata dai shi Bahagon Manca ya yi amfani da duk wani lissahi da yake da shi, ya takure Yahaya ya bashi matsala. Muna mai fatan nasara.
Baka tunanin Yahayan Tarasa akwai yana da qualities na dambe sosai. Kaga na ɗaya dai yana da natsuwa kuma bai da hayaniya kuma bai cika naushin banza ba.
Ai Ali, kamar yadda na gaya ma Kamar yadda na gaya ma
Baka ganin cewa Yahayan Tarasa zai iya ba Bahagon Manta matsala a wannan wasa da za a ba?
Ai Ali, kamar yadda na gaya maka, Bahagon Manca Yahayan Tarasa ya fi shi abubuwa da yawa a dambe. Amma Bahagon Manca kuma yana da wani advantage guda ɗaya.
Menene advantage ɗin nan?
Advantage ɗin Bahagon Manca inda yake burge ni a dambensa, yana amfani da karinsa matsayin shi na bahago. Ba kowane bahago ke amfani da kari ba, amma Bahagon Manca yana amfani da kari. Shi ko Yahayan Tarasa duk lokacin da za su taka dambe in dai da bahago ne, to za ka ga yana canza wani salon dambe. To muna amfani salon da yake canza, in ya canza mamu shi gobe, Bahagon Manca ya sauri ya amfani da wannan salon wanda bai ƙware da shi ba ya buge mana shi.
Ba ka ganin da wannan kusan da wannan salon fa ya gagari giwar taku ga baki ɗaya, wato sarki mai wannan Ali Kanin Bello?
Eh to shi Ali wannan wani abu ne na daban. Amma dai Bahagon Manca yana da salo, kuma muna mai fatan ya amfani da salon shi gobe, kuma muna mashi fatan nasara.
Amma Yahayan Tarasa.
Shi Yahayan Tarasan kuma fa?
Yahayan Tarasa muna mai fatan nasara, Allah sa in an bige shi ya tashi lafiya, ba ma son ya ji rauni. Wannan shine fatan mu.
Mu je wasa na gaba, wato wasan Alasan Ogan Ɓoye da 'Yar Mage.
To ai Ali, to ai ni Ali mi ma zan ci. Ai magana 'yan mage. Ai bai ma kai ajin ba. Ai kamar Makaranta ce.
Kamar ya bai kai ajin ba?
In ta Arabi ce, ka sa akwai gardi, akwai ƙolo. Sa irin nan kuma akwai malam, akwai kuma Alaramma.
Wannan gaskiya ne.
To sa irin nan idan boko ce, kaga akwai ɗan sakandare kuke, amma akwai ɗan aji ɗaya, akwai biyu, akwai uku. Idan ka kai SS1 ma, to akwai SS2 gaban ka, akwai kuma SS3. Ko jami'a kace, kaga akwai 100 level, 200 level, akwai masu free ma.
Wannan
To gaskiya wannan dambe ni ban ma ɗauka za a maganan ma turmi biyu babu. Ni ban ma ganta.
Me yasa ka ce haka?
A to ai duba da yanayi da lokaci da duk yadda za ka yi comparing na abubuwan, Ali ba su ma haɗuwa, Ali Ramos.
Bishir Turingi, kusan wasa kusa ya kai kusan guda biyar wanda aka lissafa, duba da wanda na lissafa kuma wanda duk muka yi magana a sunan wuri.
Na'am. Na'am.
Kusan duk nasarar da kake kawowa an yi ganin ka yi alaƙanta ta da Arewa.
Arewa. Ai matsayina na Jamus kenan.
Ai amma idan aka hito aka ce a matsayinka na Bajamushi aka ce ka yi ka faɗi gaskiya ko kuma ka yi hasashe. To ƙila
Hasashen da zan yi, Ali, gaskiya magana wasan Bahagon Manca da Yahayan Tarasa sai an tashi.
Me yasa ka ce sai an tashi?
Saboda duba da Yahaya mai ƙarfi ne kuma mai lokaci. Wannan abubuwan gaskiya suna daga cikin abubuwan da nake kalla a cikin damben tasu. Amma maganar dambayan nan guda uku, insha Allahu duk bani da shamaki kansu. Amma maganar Yahayan Tarasa da Bahagon Manca, ba ina nihin na rena ƙoƙarin Bahagon Manca ba. Ban kuma rena damben shi ba, ya riƙe mama Katsina, akwai sadda ya riƙe Katsina kowa aka ɗauko sai da ya buge shi. Amma duba da Yahayan Tarasa mutum ne mai natsuwa ga dambe da lokaci, shi ma yana bakin nashi. Ka san komin kana lokaci, to akwai wanda ke hika lokaci. To duba da lokaci ma yanzu Yahaya ya hi Bahagon Manca lokaci.
Kuma ya fi shi ƙarfi.
Kuma ya fi shi ƙarfi na jiki. Sa'idin nan wayan damben ma tana iya zuwa da bambance-bambance, duba da shi ma Bahagon Manca fa mai wayo ne kuma madambaci ne.
Ba ɗaya ba. Mu koma wasan 'Yar Mage da shi Alasan Ogan Ɓoye.
Na'am.
Yaya kake ganin wannan wasa?
To insha Allahu muna ma Ogan Ɓoye fatan nasara. Saboda ni na yi tunanin ma gobe in Allah ya kai mu za mu anshi mashin ɗin nan cikin ikon Allah, to ashe an ɗaga. In Allah ya yarda gobe Alasan ba mu tunanin ma za a ɗau wani lokaci insha Allahu. A turmin farko in Allah ya yarda za a yi a gama. In Allah ya yarda muna mai kyakkyawan zaton cewa insha Allahu abun bai zuwa da wata matsala insha Allahu. Cikin lokaci zai ba da shi a wuce wurin.
To alhamdulillahi, Malam Bishir Turingi, bari mu leƙa Sokoto birnin Shehu, inda aka ɗan yi dambaye su ma a cikin satin da ya gabata tsakanin Salaka Bahago da shi da Bahagon Umaru, garkuwar kurma da shi da wannan Lawalan Ali ne ko Musan Ali, sai kuma aka zo aka ƙara yin garkuwar kurma da Bahagon Shagon Mada. To an yi dambabbaki dai a jihar Sokoto wanda suka gabata kuma masu ƙayatarwa, amma bari mu ɗauko kamar shi Bahagon Shagon Mada da ake ganin yanzu. Ya tsare Bahagon Shagon Mada ɗan dambe ne wanda ya taso da dambe bayan sallan nan an ga a jihar Kano ya ce ya bige wannan dogon Bahagon Zayyanu, ya biyo ta nan jihar Katsina yaƙi ya wuce da Sangwam na Kawoji, sannan ya ce Sokoto yaƙi ya wuce da garkuwar kurma. Shin ya kake auna jarumtar wannan Bahagon Shagon Mada a wannan kakar wasanni?
To gaskiya na daɗe ban ga ɗan dambe ba wanda ya taso yanzu wanda zan ma kudu murna da fatan alkhairi wanda zai tsare masu. So kiran ma da nake da shi shine su kudawa su taimaka ma wannan yaro haziki matashin ɗan dambe. Su taimaka mashi da addu'a, su jawo shi ga jiki, su manya-manyan nasu su taimaka mashi, su jawo shi ga jiki, su kuma ci gaba da bashi taimako kamar yadda suke ma 'yan dambayensu. Gaskiya duk inda ake neman ɗan dambe wannan yaron Bahagon Shagon Mada ya kai ɗan dambe. Kuma muna mashi fatan alkhairi saboda mu kaga jama'a muna son mu buga ma ba mabuga sai gurmaɗa muke ta bugu. To muna son kuɗin su ma su samu Amma wannan yaron gaskiya madambaci ne, duba da duk waɗanda ya buge masu lokaci ne.
Wannan gaskiya ne.
Kaga nan ya zo hanya ta zo kawai ya biya da Sangwam na Kawoji.
Ya wuce.
Ya wuce da Garkuwar Kurma. In aka ce Garkuwar Kurma,
Na buɗe raha mai baƙin kaji.
kai ka san Garkuwar Kurma ba sai an faɗi ma ba. Ɗan dambe ne wanda duk abin da ake so ga ɗan dambe yana da shi. Abin da ma ke burge ni ga Garkuwar Kurma biyayya. Dan ni tun da nake kallon dambaye gidajen dambe da duk wurare da mu'amalar da muke yi da shi, ni ban taɓa ganin yayi wani misbehave ba wanda za a ce gashi ya zama wata matsala gaskiya. To wannan yaro gaskiya Bahagon Shagon Mada, muna kira ga Kudawa da su taimaka mashi, su kuma ba shi dama, su taya shi da addu'a, su kuma ƙara mashi ƙwarin gwiwa cewa ya dage yayi, domin yana iya Ali kuma yana yi kuma insha Allahu.
Bishir Turinge, kamar yadda kai magana Bahagon Shagon Mada yana iya kuma har kake roƙon Kudawa da su taimake shi, shin wani qualities ne ka gani a wurin Bahagon Shagon Mada har kake ƙoƙarin cewa Kudawa su taimake shi?
Wato Ali, duba da kudu yanzu in ka kalli tsagin kudu gaskiya ba su da wasu zaratan madambata da yawa wa'anda za a ce ga su sun zo suna yaƙi. Ba wai an rena ma wa'anda ke yi ba, amma yanzu a ce daga ɓangaren su dai sun hiddo Bahago wanda yake mai lokaci. In ka duba Bahagon da ke lokaci nasu 'yan mage ne kawai. Amma yanzu aka ce ga wani an samo Ali, kuma yaron nan yaƙi ya ci manya, ya faro yana lissaho su. Dan yanzu Garkuwar Kurma ya kai babban ɗan dambe.
Tabbas.
Ya wuce da Sangon. Ga wannan wanda ya buge a Kano ko?
Dogon Bahagon Zayyanu.
Dogon Bahagon Zayyanu. Kai da kaga Dogon Bahagon Zayyanu ko kokowa ake yi a ci abinci wannan yaron. Kaga an wuce da lissafin shi, to ka san abin ba ƙarami ba ne a Ali Ramos. So fatan mu dai Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa kiran da muka yi na a taimaka ma wannan yaro a taimake shi. Shine abin da muke fata, a taimake shi, a ƙara mai ƙwarin gwiwa, a kuma ba shi shawarwari, a jawo shi ga jiki, a ci gaba da taimaka mashi ya ci gaba da yin abin da ake so. Domin yaron yana da salo daban-daban na dambe. Saboda kaga damben da ya buge Sangwam da ita ba ita ya buge Garkuwan Kurma ba.
Wannan gaskiya ne.
Amma irin damben da ya buge Garkuwar Kurma irin tema wannan Dogon Bahagon Zayyanu.
Dogon Bahagon
Amma ba irin tema Sangon ba. To kaga duk mai irin wannan technique ɗin a dambe, to mutum ne wanda yake buƙatar ka ɗan ƙara mai wasu shawarwari da training da addu'a. Cikin ikon Allah sai ka ga ya kai ga inda ake so ya kai. Domin muna son gwani ko ina ya fito domin mu samu abin bugawa. Mu muna da gwanaye alhamdulillah. To muna son a riƙa fiddo gwanaye gefe-gefe wanda za mu samu mu ta jibga. Da kaga yanzu mun gaji da bugun sarki mai tuta uku. Mun gaji da bugun shi Sangon. Mun ga kai kowa ma ya faɗi kawai.
To, Bishir Turingi, yanzu a ƙarshe.
Na'am.
Shin a nan gidan damben jihar Katsina wani ɗan dambe ne wanda kake fatan ka ga an kawo ma shi yau ya zo yana buga dambe, ko da da Bakude ne zai yi dambe ko kuma da kai naka ne Bajamushi yanzu a wannan kaka ta
Gaskiya abin da nake so nake ba da shawara, akwai wani yaro na nan mai lokaci wanda yana lokaci kuma yana ƙoƙari bakin yinsa, ana ce mashi Abu Autan Labaran. To gaskiya wannan ɗan damben ina son a kawo shi a jihar Katsina saboda da yawa mutane ba su san shi ba, kuma kamar mu da ke shiga can yankin inda suke yake wasan shi muna ganin shi kuma muna ganin yadda wasan yake. Domin ka san shi gwani in ya zo ya haɗu da gwanaye abin sai ya ƙawatar. Ana yi ne don al'umma, ana yi ne don mutane, al'umman nan su ne muke yi don su, suna yi don mu 'yan damben nan, saboda dambe bai yi sai da ɗan kallo. Ƙungiya kuma ba ta yi sai da ɗan dambe.
Wannan gaskiya ne.
Shi kuma ƙungiya ba ta tahiya sai da ɗan kallo. Shi kuma ƙungiya ba ta yi sai da ɗan dambe. To kaga duka abin ne ya sarƙe, amma duka in ka tattaro abin akan 'yan kallo yake. To ita kuma ƙungiya me take so? Buƙatun 'yan kallo. Saboda ƙungiya tana ƙoƙari, Allah ya saka masu da alkhairi. Saboda su yi ƙoƙari da 'yan dambe, su yi ƙoƙari da 'yan kallo. To fatan mu ni dai a nawa ra'ayi ina son a kawo wannan yaro.
Shi kaɗai ne ko bayan shi akwai wani?
Eh, gaskiya kamar shi ma wannan yaron wanda ke Sakkwata ɗin nan, Umaru, ina son gaskiya ya zo Katsina.
Shi ma.
Duba da ai yaro ne mai lokaci, Malam Umar akwai dambe. Dan ma dai can akwai bangon can yamma Bahagon Ramadan. Yawwa, to duba da Bahagon Ramadan.
Bishir Turingi, wani qualities ne ka gani wurin Bahagon Umaru har kake so ka ga ya zo nan jihar Katsina ya taka dambe?
To, Malam Ali, abin da na gani ga Bahagon Umaru, na kalli dambayen shi sosai. Gaskiya ɗan dambe ne wanda yake da salo. Ka san ita harkar dambe, Ali, salo ake so ga ɗan dambe. Yau in kai wannan wasa, gobe in aka haɗa ka da wa'in kuna taka a turmin farko ka ji shi ya ji ka, ka gane kalar damben da yake yi. To gaskiya wannan yaron ni dai kam ina ganin dambayen shi sosai, na kakkalla a Sokoto, kuma yana ƙoƙari, kuma muna kyautata mai zaton insha Allahu za a samu abin da ake so. Saboda mu duka kowane ɓangaren muna son kowa ya samu nasara ya kuma samu abin da yake so, saboda sana'a ce. Kamar yadda na gaya ma, ni na ɗauki dambe sana'a a wurin masu yin ta. Shi yasa nake kira da su da idan sun zo, ɗan lokacin da suke badawa na su zo su yi sana'a su, to su ɗauke ta da muhimmanci, su yi ma ƙungiya biyayya. A cikin awa 24, Ali, duka awa 2 za ka yi gidan dambe. Ka koma kai ta harkokinka, ba ruwan ƙungiya da kai, kuma kana under control ɗinta. In wani abu ya faru da kai, ita za ta je ta yi. To kai kuma sai ka zo kai masu wannan abun, kuma a awa 2n nan kake neman komai na sana'arka, nan kake neman ka tsara wannan, ka tsara wannan, ka tsara wannan duk a ciki. To ka ga me ya kamata ka yi? Sai kai ƙoƙari, Ali, ka ɗauko wannan abin da za ka taimaki kanka da shi, ka taimaki kanka, ka tsaya ka yi abin da ya kamata, a biyayya ga mutane, a zauna da ƙungiya lafiya, a ci gaba da martaba juna, saboda jama'a su ne ɗan dambe. Duk wanda ka ga ya zama wani abu, jama'an nan dai su ne, 'yan kallon nan dai da kake gani su ne suke tuntuɗa ka cikin iyawa Allah ka kai ga inda kake so ka kai. To ni ina ba 'yan dambe shawara da mu masu kallon mu ƙara haƙuri, mu riƙa zuwa da wuri. Saboda dai kake son ɗan dambe ya dambe, in ba ku zo ba, ba zai yi ba. Amma in kun zo, kaga shi ke da laifi in ya ƙi. Ƙungiya za ku tura ma wannan laifi, ita kuma ƙungiya ɗan dambe bai hunce ba, shi ke ita ke da wannan alhaki. To fatan mu duka abin guda uku ne, kowane bai yi sai da kowane. To Allah ya saka ma ƙungiya da alkhairi, duka sauran gidajen dambe tun daga Lagos, Ogere da na Kaduna da Maraba, su Abuja, Ali Zuma da Jami'a da can shi mai Sakkwata Tambuwal, Sakatare, da kuma nan gidan damben namu na jihar Katsina.
Sokoto, Tambuwal.
To duk Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya ƙara jagoranci. Kuma muna jin daɗi yadda ƙungiya take tafiya a ƙungiyance. Saboda duk inda ƙungiya take dama ta zartar da hukunci shine aikin ƙungiya. To fatan mu su ƙara samun fahimta sosai, su ƙara ƙarfafa ƙungiyar, duk wanda ya ba daidai ba a hukunta shi. Wanda ya daidai ma nan gaba muna fata a ci gaba da martaba shi da wata yaba kamar yadda suke yi na ajo. Saboda ajo yana daga cikin martaba ɗan dambe. Ka zo ka yi haƙuri, ka yi biyayya, ka zauna, sai ƙungiya ta ga me ya dace ta yi ma, sai a yi ma ajo. Kuma ajon nan za a gaya ma can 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 duk su san ana yi, wasu baƙi ma su zo a zo duk a taimake ka. To muna fata Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara inganta, kuma Allah ya kiyaye rauni. Dan ba mu fata kowane ɓangare a ce an samu wani rauni. Da akwai wani wanda ake nuna ɗin wani ɗan dambe wanda ya accident ake neman taimako. To muna ƙara kira ga mutane da Allah su taimaka, wanda shagon Niga yake ɗora. So mutane su taimaka saboda da lafiya ake komai. Kuma shi duk wanda bai gama rayuwa ba, ba a gama halittarsa ba. Fatan mu Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Allah kuma ya bashi lafiya. Allah kuma ya ba da ikon taimakawa, dan ana ci gaba da taimakawa har yanzu. To Allah kuma ya ƙara ba da taimakon, Allah ya ƙara ba al'umma damar taimakawa. Eh, Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya bashi lafiya.
To masu kallon mu da sauraron mu, ƙarshen wannan tattaunawa ta muke nan da Bashir Turin direban mota daga nan jihar Ku biyo mu sati mai zuwa domin jin kuma yadda za ta kaya a manyan wasanni da za a fafata na ƙarshen sati.
Na Hauwa da Hauwa Papa Hauwa.